Wuta banda ɗaya, in ji Annabi sallallahu. To kai da ka zo da wannan tunanin, wata hanya ce ta daban, amma ba hanyar ta ƙwarai ba, sai ka dawo ba malaman ƙwarai za ka ji. Shi yasa muke cewa ɗan bokon da yake son karantar addini, tunda yana da wayo, ya yi nazari tukunna, ya ga malaman ƙwarai da duniya ta shaida, wanda duk binciken shi suna gaba da shi. Duk binciken wani ɗan boko ba zai iya karawa da Nasiruddin Albani ba. Binciken Nasiruddin Albani ba na wasa ba. Duk binciken da zai yi, saboda ya daɗe shi yana yin wannan abin, ba sabo ba, ba yanzu ya fara ba. Duk matsala kafin ya faɗe ta sai ya tattara dalilan duk ɗaya gefen, ya kwance su duka, sannan ya kawo ƙullalle ya tabbatar da hadisi ingantacce. Don haka in ka sami irin wannan malami, sai ka ji abin da kake nema gashi ka samu. Suka nemi littafan Nasiruddin Albani ka karanta, to ka sami dai jagorancin malami, ba kai ne da kanka kake zuwa ka haɗa abinka ba. Ko baki ka gani, kai a naka nazarin yana fari, sai ka ce fari ne, ka zo kana kiran mutane a kai. An sha samun su a garin Kaduna musamman, na sani da yawa irin waɗannan. To irin wannan yana da haɗari, domin zai komar da mu irin waɗancan ne ta nan Khawarijawa suka yawaita. Shiga nazarin sai su je su gano wasu abubuwa, su ce waɗannan duka gidadawa ne. Haka ake ce ma malaman sunna gidahumai, gidadawa, ba su da fiqhul waqi, ba su da irin current issues, current affairs, ba su san zamanin su ba. A waɗannan ba su to da in ba a san zamani ba, da shi ake rusa malami. Kaga daga ina ka samu wannan ka'idan? Daga irin tunaninka na can wata ka'ida na boko ka shigo da shi cikin musulunci. Annabi mu Muhammad sallama ya zo Madina, ya ga suna auren dabino, wannan da wannan a haɗa shi ya ba da 'ya'ya masu kyau. Ya ce wannan abun ban ga wani amfani shi ba a ɗabi'an shi na ɗan adam. Sai su kuma suka ɗauka ya hana su a matsayin shi na annabi, suka daina yi. Sai dabino bai yi kyau ba a shekara ta gaba, ya fitar da ƙananan 'ya'ya da ba za a iya siyarwa a samu kuɗi ba. Suka ɗibo 'ya'yan suka kawo ma Annabi sallama, kaga irin 'ya'yan da ya ba mu, ka hana mu. Annabi sallama ya ce ni ban hana ku ba, la, ba hana ku na yi ba. Sai ya furta musu ƙa'ida, ya ce antum a'lamu bi umuri, menene, bi umuri duniyakum, ai ku kuka fi ni sanin al'amuran duniyan. Manoma kun gada shekara shekaru, kun yi nazari, kun je wasu ƙasashe kun koyo wannan al'amuran duniyan ku ne, kun fi ni sani. Haka Annabi sassan ya ce antum a'lamu, ku kuka fi sanin al'amuran duniyan ku. Ai Annabi sallallahu nan bai kutsa cikin al'amuran zamanin ba. Shi al'amuran da ya zo ya koya mana al'amura ne na lahiranmu. Na haka al'amuran duniya wannan na haɗa shuka da shuka su ba da abin nan, shi ba nan yake magana ba, sai dai ku ba da zakkan shi. Yana cikin abin da za a ba da zakka, ya kai nisabi, cika abin nan, ku ba da zakkan shi, nan ne haƙƙin Allah a ciki. To me zai sa ka riƙa zargin malamai magada annabawa domin ba su san al'amuransu ba na zamani yau, wasu abubuwa na zamani, wanda al'amuran nan na zamani kowane minti ɗaya fitowa suke yi? Ai ba za ka iya cewa duk ka san kowanne ba, kullum fitowa yake. Don haka kaga sun ɗauko ƙa'ida sun ajiye ta ba a wurinta ba, sun rusa mana malaman sunna da ƙa'ida da ba ta cikin sunna ɗin. To wannan yana daga cikin haɗarin da ya samar mana da khawarij. Manya-manyan su na duniya za ka ji injiniyoyi ne ai da likitoci, injiniyoyi ne da likitoci. Kishin addini kawai ya kai su, shikenan suna da kuɗi sai siyan bindigogi da kai hari gidaje da wurare. Su an fara jihadi saboda Sayyid Qutb ya koya musu jihadul hujumi, da shi sun suna gani suna taimakon addini, alhalin ɓannata addini suke yi. Haka kawai ka je mutane na zaune ka sa musu bom ka kashe su, ka ce jihadi. Wannan ba jihadi ba ne. Annabi sassan bai koyar da wannan ba, ba za ka iya kawo shi a cikin sunna ba. To shine illan irin waɗannan mutane da malam yake mana magana a kai, yake cewa fa hakaza wa hakaza kullu mubtilin, dukkanin wani maɓannaci Yahtajju bi ayatin aw hadisin sahih, yana ɗauko wata aya ko wani hadisi ya ɓoye bayan ta, ya riƙa cewa ya kafa hujja akan abin da yake ala qawlihi al-batil, akan zancen shi batacce. Fala budda an yakuna fi ma ihtajja bihi hujjatun alaihi. To wato ba makawa, duk abubuwan nan da suke kafa hujja da shi hujja ne a kansu ba gare su ba. Ƙarshen bayani malam yake cewa faɗin Allah wallazina amanu billah, wallazina amanu da ya ce wanda suka yi imani wa amilus salihati, su za su tsira kadai. Suka yi imani da tsarkin niyya, wa amilus salihat, suka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi. To amanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, suka cika wannan sharuɗa na imani, bayanin su ya gabata. Wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau. To wala takun a'mal, ayyukan nan ba za su kasance saliha masu kyau ba, illa bi shartaini, sai da sharuɗa guda biyu. Na farko, an takuna khalisa liwajhillah, kayi abin dan Allah, kayi abin dan Allah, ba dan riya ba, ba dan wasu sun yi ba, ba dan ka ɓata ma wani ba, ba dan ka daɗaɗa ma wani ba, a'a, dan Allah ya sa ka za ka yi. Wannan sharaɗin farko kenan. Muttabi'an biha sunnata rasuli sallama. Sharaɗi na biyu, kana mai bin sunnar Annabi sallama da wannan niyyar mai kyau, aikin ya zamo yadda Annabi ya koyar, sannan ka yi abin dan Allah. Waɗannan biyu malamai na ta nanata mana, mana ta nanata mana, su ne fa abin da yake gaban mu a duniyan nan. Shine wallazina amanu wa amilus salihati. Ai wa hasil hatayn al-ayatayn, to in muka kalli waɗannan ayoyi biyu da muka ji tafsirin su a yau, anna ahlan najati wal fawz, mutanen da za su tsira su samu babban rabo, ahlul iman, su ne mutanen imani, wal amal salih, da kuma aiki mai kyau. Dan haka wanda za su zo su ce ku yadda kawai da wane zai cece ku, wannan halaka ku za su yi, sai kun yi aiki kuma. Wal halikuna ahlun nar al mushrikuna billah al kafiruna bihi. Su kuma ayan ta nuna mana waɗanda suke halakakku su ne mutanen wuta, masu yi ma Allah shirka, sannan kuma suka kafarce ma Allah. Sai mu kwana nan insha Allah, sai mu tashi wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, aya ta 83 insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kaman kafa hujja da hadisi da'ifi zai shiga cikin wannan mutane?
Eh, kafa hujja da hadisi da ifi a inda bai da shawahid ya shiga ciki. Wato kafa hujja da hadisi da bai isa ya zamo dalili ba akan wani aiki mummuna ya shiga ciki.
Idan ya kasance ka riga kuma ka faɗa ma wani kuma ya bar wanda ya bar garin da kake.
Ban ji ba.
Idan ya kasance ka riga ka faɗa ma wani kuma ya bar garin da kake, to kana so kuma ka abun
Eh. Kana so ka?
Kana so ka gyara, ma'ana ka
Oh, ka koya ma wani hadisi da ifi, shi kuma baya kusa, ballantana ka gaya mai cewa kuskure ne wannan fatawa da ka bashi a da, ko ya yi nisa kuma babu hanyar da zai iya kaiwa gare shi. Shikenan, wannan za ka sanar da shi alaniyatan. A da ina faɗin wannan hadisi tsammanin ingantacce ne, amma ya bayyana gare ni cewa wannan hadisi ba ingantacce ba ne, don haka na janye daga wannan hukuncin da hadisin ya tabbatar zuwa ga abin da ya tabbata, ga abin da ya tabbata sai ka faɗa. Kai da tsarkin niyya, Allah zai kai saƙon ko'ina. Ka fita kuma baka da laifi a wurin Allah insha Allah. Ya ga niyyanka, ya ga aikinka, don haka zai isar ko ta muryanka ko kuma shi can inda ya tafi ya haɗu da wani daban ya gyara wannan kuskuren da kai. Allah ya samu dace. To nan za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.